Akwai addu'a guda ɗaya da muke so za mu yi bayani a kanta. ‘Yan uwa, wannan addu'an tana da falala, tana da muhimmanci matuƙa ga mutum ɗan adam mai shiga da fita, more especially wanda yake da mata. An gane? Wanda yake da me? Mata. Goro ma ba a hana shi yin addu'ar ba. Eh. Wallahi tsabar muhimmancin addu'ar nan ka gane da fita daga kunci. Annabi Yunus kifi ne ya haɗiye shi, amma da ya yi addu'ar fa kifin jiya kamar bom ya haɗiya sanda ya je amar da shi. Wa dhannuni idh dhahaba mughadiban fa dhanna an lan naqdira alayhi fanada fi dhulumati alla ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Yanzu nan kana cikin wani kunci ko kana ganin ba za ka fita da wuri ba, wallahi zanna ka dinka la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Za ka ga mamaki wallahi, daga safe zuwa dare sai Allah ya fitar da kai daga cikin wannan kuncin da kake ciki. Kai yanzu in kana cikin wata damuwa ka karanta da ikhlasi kafa 10, za ka ji zuciyarka ta yi sanyi. Yana maganin hawan jini. Kai ko hawan ɗiwa kake da shi, ba ƙarshe ba kenan? Ai jinin ne yake dawa ɗiwa ko? Zanna ka ninka la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin. An gane ko? Yawwa. In yayi tsanani ka iya karawa da rabbi inni zalamtu nafsi zulman kasira, rabbi inni zalamtu nafsi zulman kasira. Ka lazinci karanta wa'annan addu'o'i malam, abokanan gabanka da maƙiya kafi ƙarfin su malam. Sai dai su ganka nan gani nan me nan bura gwaguyan goruban marar haƙora. Mutum ne bashi da haƙori ka bashi goruba ya gwagwara, sai dai ta me, sai dai ta lasanta ko? Allah ya sa mu dace.